Kasancewar mun shigo wani zamani da duk wata harkar sana'a ko kasuwanci suna da ƙungiyoyi ko ƙungiya kamar yadda shi Alhaji Sani ya ambata. Shin masu kasuwancin saye da sayarwa na kaji musamman a babbar kasuwar Kaduna, ya kasuwancinsu yake gudana?
Ana bin ƙa'idar ƙungiya kuma ana bin ƙa'idar kasuwanci. Ka san shi kasuwanci in za ka yi shi ba za ka ce dole wane sai da wane za ka yi kasuwa ba. A'a, in dai har ka san kasuwancin, musamman irin sana'a tamu wannan, ba ka cewa wane dole da wane zai, a'a, wane suna sana'a da wane amma sun riƙe amanar su, za ka ga abin nasu ya tafi ban sha'awa. Shi wancan da izo ana yi da shi yana ci gaba, kai ma kana ci gaba, kana taimako, shi ma yana taimako wani. Da haka sai ka ga Allah ya bunƙasa abin. Wata rana waɗanda kake ba suna shiga su ma su zama su ma dan wannan abin ya zo su ma har sun samu nasu, su ma sun jawo waɗansu yara suna sa su wannan abin. To saboda haka ga wannan al'amarin sai dai abu guda ne na sani. Ko kai waye, ni kaina nan da nake maka maganan nan, in na karya dokar ƙungiya dole ni ma sai an hukunta ni.
A harkar sana'a.
Kowaye inda akan wannan harkar sana'a. Saboda yanzu ka ga dai yanzu kamar kai na mai gero, ni ne na san ka nan gun, waɗansu ban san ka ba. In ka zo da abin sayarwa, ko kaza ko zabo ko tantalo ko zomo ko agwagwa ko tantabara ko harbiya ko kanari ko menene ka zo da shi, in ba a san ka ba, babu wanda zai saya. Ba a sayan irin wannan abin sai an san ka, an san gidanka, in kuma an san waye kai. Ba a wannan. Saboda mutane yanzu akwai gurɓatattu da suke ɓata wani. To kaga Allah ya taimake mu, wannan dokar da muka bi sau da ƙafa, Allah ya kiyaye mu. Inda da ne za ga waɗansu mutane suna ta zuwa nan suna tambaya, da Allah an je an kwashe mun talo-talo, da Allah. To amma da muka kafa wannan dokar, wannan abun Allah ya kawo mana sauƙin shi. In dai har an taɓa maka kaya, in Allah ya yarda ka zo kai report a gun shugabanni, za a gano duk inda wanda ya taɓa kayan nan. Saboda mun san abubuwa, saboda magana ta security bai kamata in gaya maka. Mun san yadda za ake yi duk inda aka tafi, tunda mun hana duka jihar Kaduna ba inda za ka kai kayan banza a zo a saye shi. In ka ko an saya, sai an san ka, an san wanda ya san ka, an san gidanka. Saboda ko wani abu na tashi ba wata matsala, ya je a kamo ka ce to ga wanda ya saya. Kaga ba wahala. Kaga ƙungiya ta rage kanta aiki. Ba sabanin wata ƙungiya da in suka ga wani abu ko akan hanya da su ɗiba su siya, a je ana ta wahal da yan sanda, ana ta wahal da waye, ana ta wahal da shugabanni. A'a, mu ta mu doka ce wannan. In kai ka saya, kai ma ka san abin da za a yi.
Don haka samu ɓata gari wanda shi ya tabbata an kama shi ya karya dokan ƙungiya, me kuke yi akan haka?
To ai mu Allah ma ya taimake mu. Ɓata garin sai ya samu dama zai shigo gurin da zai ɓata, ko ba gaskiya ba? To bai samu damar da zai shigo gefen namu ba, saboda muna da yara zarata wanda kake tunanin su in ma ana wuce intelligence sun wuce intelligence. Wayannan yaran da muke da su, idan suna kan kowa, ko me kake, ko tafiya, ko kana zaune ka motsa gaba, suna kallon ka, san abin da kake. To kana kuskure kace za ka yi wannan, to ba za ka kai ga wannan ba, za su dafe ka, su kafa maka doka. In ka ƙi ji kuma kawai sai a haɗa ka da hukuma ta gaba da kafin ba ka kai da yin abu. Saboda haka ga mu gurin mu sana'ar nan alhamdulillah, mune wa Allah godiya, mune wa sana'ar godiya, mune kuma al'ummar ƙasar nan godiya, kuma mune wa gwamnatin jihar Kaduna godiya akan goyon baya da take bamu na tallaba wannan sana'a kaga an yi ta, saboda muna taimako ga kala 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 wanda muke taimako ta hanyar gwamnati. Saboda yanzu waɗannan 'yan yaran in ka duba su, wallahi yanka da zaka kai, bari in baka wannan labari, waɗansu yaran ma daga Maraban za ka gani, waɗansu daga ina ne, waɗansu daga ina sun zo nan, saboda maimakon su tafi su bara, sai mu hana su, su zo su riƙa figar kaji. In aka fige a biya su kuɗi da in za su koma gida su samu kuɗin da za su sa su hau mota, su ci abinci, su je su kai wa iyayensu wannan kuɗi. Don haka ga alhamdulillah iyayen yaran su ne mana addu'a, kuma Allah ma kuma yana karɓar addu'a. Saboda haka mune wa Allah godiya. Duk wani mutum da yake so ya sai kaji, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ya shigo ya nemi mutanen da suke a gurin, ya kira su, ya nuna musu yana da kayansa na sayarwa kaza ne. To in Allah da aka yi wannan ba za a samu.